Albarka. Littafin Imam Bukhari rahimahullah, littafin na Sahihul Bukhari. A kwana na uku Juma'a sai mai fiqhu, shine wanda muke gabatar da littafin Izziya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a cikin wannan makaranta, ya sa makarantar ta zama mana hanyar tsira duniya da lahira, ya sa kuma makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya cire mana riya cikin dukkan ayyukanmu, ya sa mana ikhlasi, ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna nan cikin Kitabul Mawaqit, littafi da yake mana bayani akan lokuta na sallah. A kuma a ciki mun yi karatu na babi da dama, wanda a ƙarshe a sati mun ajiye ne ƙarshen babi na 21, kuma mun ajiye a hadisinmu na ƙarshe shine hadisi mai lamba 565. Yau insha Allah za mu tashi farkon babi mai lamba 22 kan hadisi ko mai lamba 566. Na ga haka ne ba? Wanda a sati hadisinmu na ƙarshe ya mana magana akan yanayi yadda ake gabatar da lokuta na sallah. A babin ƙarshe ya yi magana akan lokacin sallar isha, wanda babin ya yi magana akan idan mutane suka taru to akan ko a gabatar ko a jinkirta. In yadda hadisin ya nuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi lura da yadda mutane suka fito. Idan sun taru da wuri sai a gabatar da isha farkon lokaci, idan kuma sun yi jinkiri sai a jinkirta a tura lokacin ta je kamar silisin dare na farko. Haka ne ba? Yawwa. To in ba manta ba kuma hadisin Imam Jabir, wanda hadisin Hassan bin Ali, wanda yake cewa mun tambayi sa'anna Jabir ibn Abdullahi an salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa mun tambayi Jabir dan Abdullahi daga sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, ya ce masa kunna kada yusalli zuhra bil hajira al hajira ko wal asr wa shamsu hayya wal maghrib idza wajabat wal isha idza kasura an-nasu ajjala wa idza qallu akara was subha bi galasin. Shine hadisin ƙarshe ai, wanda kaga ya ce mun tambayi Jabiru ne, Jabiru dan Abdullahi, ainihin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin sallah. Su tabi'ai ne, sannan shi sahabi ne, babban sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ba su yi abin da ka ba don a nuna duk abin da za ka yi ya zama ka karɓe shi daga kana da dalili daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi sun zo sun tambayi sahaba Annabi akan yanayin sallah, kuma duka ya gaya musu. Ya kawo har kan wasu ba bi galasi, Annabi yakan yi asuba ne da sauran duhu. Ci gaban karatun mu sai ce babu fadli isha, babu na falalar sallar isha, falala na sallar isha. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة أن عائشة أخبرته قالت، daga lalle na Aisha akbaratuhu, ta bashi labari shi Urwa. Sannan sai ya ce anna Aisha ta akbaratuhu qalat, na Aisha ta bashi labari tace ummul mu'minin as-siddiqa binti Siddiq, ummul mu'minin, tace atama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lailatan bil isha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha lailatan a wani dare, wa zalika qabla an yafshu al-islam. Wannan ya faru ne kafin Musulunci ya faɗaɗe ya shiga ko'ina. Falam yakhruj, Annabi bai fito ba. An kira sallah amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fito an yi sallar isha ba. Falam yakhruj hatta qala Umar, har sai na Umar ya ce naman nisa'u wasbiyanu, mata da yara ƙanana sun yi barci. Naman nisa'u wasbiyanu, mata da yara sun yi barci. Dama kuma a mafi yawa ko a al'adance masu yin bacci da wuri mata ne da yara. Yawwa, da shi ne sai na Umar ya ce mata da yara har sun yi barci, ba a yi isha ba kenan. Fakaraja, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Faqala li ahli masjidi, sai ya ce wa mutanen masallaci wanda suke tare a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-masjidun nabawi sharif, sai ya ce musu ma yantaziruha ahadun min ahli al-ardi ghayrukum. Sai musu ya fidda musu wata alfarma, ya ba su wani ran, ya ba su wata girmamawa ta musamman. Ya ce kun ga a yanzu ɗin nan ma yantaziruha ahadun min ahli al-ardi, kaf duniya gaba ɗaya, duk duniya ba mutum ɗaya da yake jiran sallar isha in ba ku ba. Haka Annabi ya ce musu, duk duniya su ne, ku ne kaɗai a yanzu ɗin nan masu zaman dakon sallar isha duk duniya ba. Ya ce ku ne kaɗai a ahalin ƙasa dai masu jiran sallar isha a yanzu. To kaga wannan wata girmamawa ce. حدثنا محمد بن العلاء قال أخبرنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى، daga Abi Musa al-Ash'ari قال ya ce kuntu ana wa ashabi allazina qadimu ma'i fi safina nuzulan fi baqi'i Budhan. Qala ya ce Abu Musa ya ce na kasance ni da mutane na allazina qadimu ma'i fi safina, wanda suka gabato tare da ni a cikin jirgin mu na ruwa da muka shigo daga Yemen, za mu taho masu hijira, za mu zo Madina. Fi baqi'i Budhan, a nan baqi na Budhan. Wan nabi sallallahu alaihi wasallama bil Madina, lokacin Annabi yana Madina. Fa kana yatanawabu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama inda salati isha'i kullu lailatin nafarun minhum. Kowane dare wasu jama'a daga cikin su suna bin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin sallar isha. Fa wafaqna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari ya ce, Abu Musa sai ya ce sai muka dace da samun Annabi, ana wa ashabi, ni da jama'ata. Walahu ba'd shughuli fi ba'd amrihi. Sai zamana a lokacin da muka yi dacen samun Annabi a sallar isha a wata rana cikin isha da ake, sai ya ce walahu ba'd shughuli, sai zama Annabi yana da wasu shashin wani shugulgula haka fi ba'd amrihi, cikin shashin al'amuran shi wanda ya riƙe shi bai samu ya fito isha ba. Fi ba'd amrihi fa atama bis salati, sai Annabi ya jinkirta sallar hatta ibharal layl, har dare yayi duhun dare yawaita. Ibahara ma'ana yawaita. In aka ce al-lailu sai a ce daren ya yawaita. Ibahara, kalmar ibahara yawaita na duhun dare, ma'ana har dare duhu. Summa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Fa salla bihim, Annabi yayi musu sallah. Ya musu wata sallah kenan? Sallar isha. Fa salla bihim, Annabi ya musu sallar isha. Fa salla bihim annabi sallallahu, summa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam fa salla bihim, Annabi ya musu sallar isha.
Falamma qada salatahu, lokacin da annabi ya gama sallah, qala liman hadarahu, sai ya ce wa wanda suka halarto aka yi sallah da su, sai ya ce musu ala rislikum, ku nutsu. Ala rislikum ma'ana at-ta'anni, ma'ana ku samu nutsuwa, kowa ya zauna inda yake misali. Sai ya ce musu abshiru, sai ya ce musu abshiru, albishirun. Wannan annabi ne yake gaya musu abshiru, albishirun. Ka san albishir ya girma ai. In aka ce annabi maka albishir, Allah ne ma albishir. Ko annabi ya ce maka albishirinka, ai magana ta ƙare. Ko ka ce goro, ko kar Allah sa ka ce goro, albishir an gama ya zauna. Shi annabi ya ce musu abshiru ala rislikum, kowa ya samu nutsuwa. Bayan an gama sallah annabi ya ce kowa ya nutsu. Kaga an ja hankali. Ko a taro ne aka ce jama'a kowa ya nutsu, akwai bayani. Dan adam, ɗabi'ar dan adam akwai son bayani. To aka ce kowa ya nutsu, to za ga kowa hankalinsa ya tattara gobe, kowa zai tara hankali. To annabi ya ce wa sahabbai kowa ya nutsu, ai dole ka ga nutsuwa a gurin. Sai ya ce musu to abshiru, albishirun. Sai ya ce ga albishirin zai faɗa. Sai ya ce inna min ni'matillahi alaikum, lalle yana daga ni'imar minima mai girma wadda Allah ya muku. Yana daga babban ni'imar da Allah ya yi muku, ya ku sahabban da kuke tare da ni a yanzu, annabi na gaya musu. Sai ya ce ni'imar annahu, yadda al'amarin yake, laisa ahadun minan nas, ba mutum ɗaya daga cikin mutane a kaf duniya, yusalli hazihi sa'a gairukum, wanda yake yin sallah a daidai wannan lokacin in ba ku ba. Ka dubi faɗin duniya fa, duk duniya ba wanda yake yin sallar isha a irin wannan lokacin in ba ku ba. Don a lokacin kaf duniya ba inda ake yin sallah in ba Madina ba. Madina ce kaɗai ake yin sallah. Akwai almustad'afina a Makka, to su koda sun yi dai ban samu wannan falalar ba, ba samu falalar ta mai iya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Duk mai yin sallah yayi sallah, amma duk wata sallah da zaka yi ta, to tana bayan sallar wanda yi a bayan annabi. Wanda ya samu sallah a bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, ai magana ta ƙare. An ƙure sallah kaf. Ko wanda ya sallah a harami bai kai ka ba, ko wanda ya sallah a haramin Makka bai kai ka ba. Wanda ya muka duba a ko a yanzu, idan ka samu dama ka je Madina, in kai sallar asuba, yanzu bana muna isha ba, a daren nan ne yau ka samu falala ka je ka waye gari a Madina, asuba tana yi ka je ka samu sallar isha a sallar asuba a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kai kaɗai kai sallar ka ta asuba ta fi sallar asuba 1000 ta garin Gashuwa, ta fi sallar asuba 1000 ta kowane irin gari a duniya in ba Makka ba. Mun gane? To haka in kai azhar ta ba azhar 1000, haka in kai la'asar ta bi la'asar 1000, haka in kai magariba a Madina masallaci Annabi ya fi magariba 1000 na garin da ba Madina ba. Haka sallar isha. To wannan a yanzu kake da wannan damar, to ina in aka ce kuma a zamanin Annabi ne, ga annabin a Madinan a zaune, ga masallacin yana nan da wannan alfarmar, sannan kuma ka zo ka samu jam'i a Madina a masallacin Annabi, kuma annabi shine liman. Bilal ya kira sallah ya tada iqama, ga annabin a gaban ku ya zama shine liman, kuna maman manzon Allah. Ku yi sallah har akai assalamu alaikum, sallar asuba ko azhar ko la'asar ko magariba ko isha, a ce annabi ne muku limanci har aka kaga assalamu alaikum. Akai kadai ma an ce ɗaya raka ta fi sallah 1000 ta wani gari.
To ina ga a ce yanzu a zamanin annabi ne, a masallacin annabi, a bayan annabi, annabi ne limamin, kai mamu, an ce assalamu alaikum. Ai ba maganar ma daura a sikeli, balle sikeli ya nuna ma wai an fi sallah 1000 ko na. Yanzu ba ta dubun ake ba, yanzu ba maganar lissafi. Taka ce kotawa za a lissafa, wanda manzon Allah yakan ta kure lissafi ai. An kure maleji, ba zancen a daura a ce bari a gani yaya nauyin sallar take, ta fi sallah 1000 ta wani garin kenan. A'a, in dai aka ce annabi yayi, an kure, ba lissafi a nan. Mun fahimci bayanin ai ko? To shi ya saka annabi ya musu wannan bishara, ya ce kaf duniya irin falalar da Allah ya muku ba wanda yake da irin wannan falalar a yanzu in ba ku ba. Laisa ahadun minan nasu yusalli hazihi sa'a gairukum, in ba ku ba a irin wannan lokaci ba mai yin sallah a yanzu ne babu. Annabi yake ga wa sahabbai. Aw qala, ko ya ce ma salla hazihi sa'a ahadun gairukum, ba wanda ya sallaci wannan lokacin mutum guda in ba ku ba. Mai ruwaya ya ce la yadri ayyar kalimataini qala, shakkun sa yasa ya ce bai san wace kalma ya faɗa ba a cikin biyun nan. A amma salla hazihi sa'a ahadun gairukum ya ce, ko fa annahu laysa ahadun minan nas yusalli hazihi sa'a gairukum ya ce. Yasa sai ya kawo su gabaki ɗaya biyun. Qala Abu Musa, Abu Musa sai ya ce faraja'ana, sai muka koma. Faraja'ana, sai muka koma. Fa farihina, muka farin ciki, bima sami'ina min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da abin da muka ji daga manzon Allah. Wata ruwa ce faraja'ana farha, ko muka kuma mana masu farin ciki da irin wannan bishara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi mana. Ai kaga kuma an kure annabi maka bishara, ai an gama. To wannan duka yana daga wato yana daga falala ta wannan al'umma wanda ya fifita ta akan sauran al'ummu da suka shuɗe gaba ɗaya. Ita kaɗai ake keɓewa da irin wannan. Allah ba mu albarka annabi. Babu ma yukrahu minan nawmi qabla al-isha'i. Sai malam ya ce babu ma yukrahu na abin da ake ƙi minan nawmi, na yin barci, qabla al-isha, kafin sallar isha kai bacci. Magana akan yin bacci kafin isha, ya abin yake? Shine yanzu Imam al-Bukhari sai ya ka bayani. Mun gane eh? Saboda akwai maganganu da yawa akai ko? Akwai inda ma ake cewa mala'ika Jibril ya san adadin taurarin sama da adadin menene, duk ya san adadin su, amma bai san adadin zunubin wanda yake barci kafin sallar isha ba. Ai duka ana kawa ne tahzir, a tsauratar, a kiyaye, kuma an kiyaye. Yanzu ba in ba irin wannan karatun ka ji ba, kana na akan wancan maqam. Mun gane, har tsoron yin bacci kafin ishan kai. Mun gane. To bari mu abin da Imam al-Bukhari ya ce. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد بن الحذاء عن أبي المنهال عن أبي برزة، daga Abi Barzati ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance ya karahu nawma qabla al-isha, ya karhanta bacci kafin isha. Ma'ana yana ki, annabi baya son ai barci kafin isha. Wal hadisa ba'daha, haka nan kuma yana kin hira bayan isha. To da wannan ya kafa hujja. Mun gane, ya ce annabi yana ki, baya so. To annabi baya son abu kan ai yawwa, kaga wancan hadisin zai kusan samun zaman guri wurin zama kenan ko? Ina ganin mai tanqihul qawli ne kawo shi a cikin Tanqihul Qawl. Ina ga akwai hadisi littafin Imam Suyuti ne ko ya kawo shi a cikin, na gani. To a nan da Imam Bukhari ga abin da ya ce manzo Allah ya kasance yana kin bacci kafin isha, kuma yana kin hira bayan ta. Babun naumi qabla al-isha'i liman guliba. Sai ya ƙara kawo wani babu, sai ce babu kuma na an naumi qabla al-isha, yin barci kafin isha, liman guliba, ga wanda aka rinjaye shi.
Mana ga wanda baccin ya ci ƙarfinsa yi bacci, to shi zai shiga cikin laifin wannan karhancin ko ba zai shiga ba? Shi wancan babin ba ya karhanta ba? Annabi baya so, an karhanta kenan. To yanzu kuma an gallabe ka ne.
Baccin ya ci.
Eh, bacci, yawa, baccin ya ci ƙarfin ka ne, har baccin ya kwashe ka. Mun gane. حدثنا أيوب بن سليمان قال حدثني أبو بكر عن سليمان قال صالح بن كيسان أخبرني ابن شهاب عن عروة أن عائشة قالت، daga Urwa ya ce lalle na Aisha ta ce, anna Aisha, lalle na Aisha ummul mu'minin as-siddiqa bint Siddiq, qalat, tace atama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil isha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta isha wata ran, hatta nadahu Umar, an taru a masallaci na Annabi, hatta nadahu Umar, har sai na Umar ya kira Annabi, yace as-sala, ana cewa haka aiko as-sala, tunda da masallacin da gidan Annabi duk ɗaya ne, duk motsin da aka yi Annabi yana ji. Sai ce as-sala, sai na Umar ya ce as-sala, kamar dai abin nan tunatarwa. Yawwa, sai ce naman nisa'u wasu biyan, mata da yara sun yi barci. Fakaraja, sai Annabi ya fito. Faƙala, sai dai mu gane yanayin yadda sahabbai suke magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin ladabi ake yi ko eh na yawwa, eh, ko yaya kaji an ce sahabi wane yayi magana da Annabi, to cikin ladabi. Kuma in aka yi din inda gyara kuma sai a gyara masu duk da haka, saboda akwai ladabtar da sahabbai. Allah yakan ladabtar da sahabbai in sun samu wani kuskure a cikin yanayin mu'amalar su da Annabi, saboda in ba a gyara musu ba aikin su sai ya bare. A yanayin magana ka da Annabi, hatta tafiya, hatta zama, komai an tsara wa sahabbai ga yadda za ku yi da manzon Allah. Suratul Hujurat ta kawo, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku gabata gaban Allah da manzon shi. Wattaqullaha inna Allaha sami'un alim, ku ji tsoron Allah, Allah yana jin ku, ya san halin da kuke ciki. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya ku sahabbai, kar ku daga muryar ku sama da muryar manzon Allah. Aswatu duka su yi ƙasa da muryar Annabi. In ana magana ga sautin Annabi, ga sauran aswatu, to kar a ji wata murya in ba ta Annabi ba. Kar a sake a ji wata murya ta daga in ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tajaru lahu bil qawli, kuma haka in za ku yi magana da shi, Allah ya ce kar ku bayyana mar magana. Wala tajharu, hani ne, nahiya ce, kada ku bayyana wa Annabi bil qawli, da furici magana, lahu, ga manzon Allah, ka jahari ba'dukum li ba'd, kamar yadda in shashin ku za su yi magana da shashi, yadda wannan zai daga wannan murya, wannan ma ya daga wannan murya, to shi shugaba sayyidul khalqi in za ku yi magana da shi kar ku yi haka. Ka jari ba'dukum li ba'd. Sai Allah ya ce abin da yasa nake muku wannan kashedi, nan tahbada a'malukum, domin kada aikin ku ya bare, aikin ku zai iya lalacewa. Sallolinku, azuminku, aikinku na hajji, tauhidinku, waye na ku duka zai iya rushewa ya lalace, ya zama ba lada ko ɗaya a ciki, saboda kun daga muryarku, kun bayyana murya wajen yi wa Annabi magana. Mun gane. To tunda wannan sura, wannan aya to sura ta sauka, in sabo za su yi magana da Annabi to sun sai yadda suke, musamman sai na Abubakar in zai magana da Annabi har sai Annabi ya tambaye shi me kake cewa, kafin Annabi ya ce masa kaza kaza, har sai ya ƙara maimaitawa saboda ladabi. Hatta a magana a gurin Annabi to sai ka sa ladabi. In ka kawo su'ul adab, mutum zai iya samun asara aikinsa gaba ɗaya. Aikinka ne zai lalace ya zama fanko, ba komai a ciki, saboda kai wa Annabi su'ul adab. To shi zaka in ka ji an ce Sahabi wane ya ce wa annabi kaza, kar ka ɗauka garan gatsau ne, a'a, ta hanyar ladabi. Sai na Umar ya ce as-sala naman nisa'u wasu biyanu. Fakaraja, annabi sai ya fito. Faƙala sai ya ce ma yantaziruha ahadun min ahli al-ardi ghayru. Ai ba mutum ɗaya a duniya da yake jiran wannan sallar in ba ku ba. Ya Umar, in ba ku ba, ba wani wanda yake jiran wannan sallar. Ba suna jiran annabi ya fito ba? To shine ya ce ma yantaziruha ahadun min ahli al-ardi ghayrukum. Wani ku dai a duniya ba mutum ɗaya a yanzu kaf duniya wanda za a ce yana jiran sallar isha in ba ku ba, babu shi. Wannan alfarma ce ko ba alfarma ba? Alfarma ce. Qala sai ya ce wala yusalla yawma izin. Manzo Allah ya ce wala yusalla yawma izin illa bil Madina. Kaf duniya a ranar da ba inda ake yin sallah in ba a Madina ba. In ka ga mai sallah ko masallaci ko ana sallah, to a Madina Munawwara ce. In ka cire Madina, ba inda ake sallah in ba nan ba. In ka ce Makka, Makkan kafirai sun kori duk mu'mini sun fita. An yi hijira an bar Makka ma, an bar ta a lokacin ba a sallah. Ga haramin, ga ɗakin Allah, amma baka isa ka je ka yi sallah a gurin ba. In ka ga an miƙe kafa ana sallah, to sai dai a Makka, a Madina, a masallacin Annabi. In magana mustadafin ne, su ma dai mutum ya ɓoye. Amma dai ka fito ka zo a yi sallah da kai jam'u har ka jira, to sai a Madina, sai a masallacin Annabi. Ma ya ce ma yantaziruha ahadun min ahlil ardi fi, duk duniya su ne ahlul ardi. Gairu kuma in ba ku ba. Ala ya ce wala yusalla yawma illa bil Madina. Wa kanu, sahabbai sun kasance da annabi yusalluna, suna yin sallar isha ne fi ma baina an yi giba shafaqu, daga tsakanin ɓoyen shafaqi, ila sulusin lailil awwal, zuwa sulusin dare na farko. Yawa, zuwa sulusin dare na farko.
Wannan misali kamar hadisi yana nuna cewa za a iya kiran liman ko da ya jinkirta a kan lokacin da kuma ake.
Na. Yawa, na farkon lokaci ba?
Eh, ko kuma da dama za a iya zuwa a yi magana ma.
Eh.
A ce misali, a ce lokacin sallah. Misali wannan hadisin zai iya zama kamar hujja.
Kamar dalili na aji amar magana?
A'a, kamar misali dalili na a jira shi ne kamar lokaci ko masallatai ana yin lokuta.
Eh, ana yin lokuta.
A ce 1:30 muke yi. Kawai tun da mun san liman ne ko yana kwanan ne. 1:30 tana yi, wani daga cikin mu ya
A shiga ya sallah ba a jira shi ba.
sallah ya rashi a ce tun da lokaci ya yi.
Eh.
To a ina ka samu wannan?
Wannan su'ul adab. Ba sa abunan
Tunda ana ce liman yana
husnul adabi a ciki ba. Balle ma wakata lokacin ma waye ya ce?
Yawwa, to shi
Wakata lokacin kawai mutane ne suka ga yayi su tsara ko za su iya haɗa kan jama'a su ta sallah. Amma cewa asuba ƙarfe kaza da ƙarfe minti kaza, azahar ƙarfe kaza da minti kaza, a yi wannan, a fidda wannan tauƙi ɗin na lokutan. Bid'a ce kawai ana yi ne saboda a san cewa ana so bid'ar ta haɗa kan mutane lokaci ɗaya. An san lokaci kaza lokacin sallah kaza ne, zaka zo ka samu wannan jami'i. Amma ba inda aka wakace har aka buga kalanda aka ajiye ai.
Shi za a jira liman da shi ne.
A jira liman, liman shine kawai. Yawwa, in liman ya zo, kamar yadda Bahaushe ya ce, liman ya zo sallah ta zo.
To amma ce ƙarfe da rabi, ƙarfe 1:30 ake yi. Misali liman ya ɗan samu jinkiri, ya zo ya tada.
Ya zo tada ana sallah, bai yi ba, bai yi ba, saboda adab ne wannan.
Yadda ake
Wannan ba karantarwa ce wadda za ta haɗa kan al'umma ba. Eh, mun gane ai. Ai haƙuri har liman ya zo. Mun gane ai. Wani zai iya cewa ai annabi ma wata ran an yi an haɗu bai zo ba kuma aka gabatar da sai na Abubakar. Wani zai iya cewa haka. A'a, mu lura ko da aka yi hakan da annabi ya zo ya aka yi. Abubakar dawaye baya.
Kuma shi ai Bilal ya zo, ko ba shi ba ba hadisi.
Eh, ba shi ɗin ba. Wanne daban. Bilal abin Abubakar ya dawo baya, annabi ya shiga ya ƙara shi sallah. Mun gane ai. Bayan an sallame ma har annabi yake ce masa ya baka ƙara ci gaba da sallah ba.
Yace ba dacewa ga dan Abi Quhafa ya limanci annabi, ba zai yiwu ba. To ala ayi halin dai musulunci yana koyar da ladabi, girmama na gaba. Yawwa, tunda kun yadda limamin ku ne, ai na gaban ku ne, ko kun gabatar da shi akan shi ne zai muku sallah, bai kamata kuma a masa karan tsaye ba. Kawai dan dan jinkiri da aka samu na 'yan mintuna a ce a ai ga lokaci, shi ina wani shiga ka mana sallah. Kuna cikin sallah liman ya shigo, dole zai samu damuwa a rai shi. Mun gane ai. Amma in shi ne ba ku dama ya ce ba komai, in lokaci yayi wane yi sallah, babu damuwa, kamar yadda annabi yake cewa Abubakar yayi sallah. Yawwa, wannan ba damuwa, amma dai dan dan jinkiri kaɗan ya kamata a jira liman.
Kuma ga shi an sani zai
An sani zai zo, haka ne.
Yin jiwa ba wani nisa, an san za a samu shi.
Yawwa, yanzu ko shi sai na Umar a nan da ya ce annabi as-sala, ai sai da aka yi markashi aka ce kar ka ƙara yi, ba a ce wa manzan Allah lokaci yayi, sai da aka sai na Umar kashe, kace ba a ce wa manzan Allah lokaci yayi, saboda in aka ce shuguli kaza ya riƙe manzan Allah, shi zamansa a cikin gidan ma ibada ce, ba yana zaune ne haka kurun ba, a'a, ana nan ne ana wani gani ne da Allah subhanahu wataala. Shi ya saka ba a yanke wa manzan Allah wani halin da yake ciki don a kawo shi wani hali. A'a, komai da komai kawai annabi ne kawai a bari shi ne zai komai. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Domin idan ka ce annabi yana cikin wani aiki, bari a dakatar da wancan, ai sallah ce, a zo aka ba da sallar a koma a cikin da wancan uzurin. A'a, haka ma zai iya zama laifi. Shi yasa har aka kwabi Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kace kar a ƙara yi wa annabi haka. Annabi yana ciki a ce wai a gaya wa annabi lokacin sallah yayi, daga nan sai aka dakatar. Kaga wannan ma wani karatu aka bayar. Mun gane, aka ce ba a wa annabi haka, saboda shi annabi komai nashi yin Allah ne. In kaga annabi yana, shi yasa ma in yana bacci ba a tada shi. Baccinsa ba irin na jama'a ba ne, a'a, shi a baccin ma yana gurin Allah ne kawai, yana tare da Allah ne, yana sauraron Allah, yana karɓan saƙonni. Wani saƙon ma a cikin barcin yake zuwa ba, kuma wahayi ne. Ala ayi halin dai wannan hadisin yana nuna, yana koyar da ladabi. Yawwa, to sannan ai ya ce babu naumi qabla al-isha ko? To ina shahid a cikin mahallin shahid a cikin wannan hadisi? Yin bacci kafin isha da ya ce liman guliba, ga wanda aka rinjaye. To a cikin ina mahallin shahid na baccin?
Wani shafi Na baccin.
Yawwa, nama sibiyanu ba Wan nisa, namu nisa wa sibiyanu.
Nama su bayani.
Shine mahallin shahid. Tayyib. حدثنا محمود قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرني ابن جريج قال أخبرني نافع. Yace Imam Nafi'u ya bani labari. Qala ya ce haddathana Abdullah Ibn Umar. Shi kuma Imam Nafi'u mun dama mun shafa almajirin Abdullah bin Umar ne. To shi da sai ya ce malami na kuma mai gidana Abdullah bin Umar ya ba mu labarin cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shugila anha lailatan, an shagaltar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anha daga sallar isha lailatan a wani dare. Shugila.
Shagala anhuma.
Ha?
Shagala anhuma.
Sai dai anha magana ne akan isha. Shagala anha ko shugila anha, mun gane. Shugilan shi zai fi kyau ba ko na ku me samu? Yawwa.
Shagala.
Eh, in aka ce shagala anha, mun gane ai. To sai dai zama rasulullah, shagala rasulullah ya zama fa'il, amma shugila, mun gane, zai zama mabuni lil majhul. Kaga annabiyun sai zama naibul fa'il. Mun gane ai. To in aka ce annabi kuma shugila, an shagaltar da shi.
Kenan ya zama mashgul daga wurin wa? Daga wurin Allah. Duk halin da annabi ya tsinci kansa a ciki, to daga Allah ne. Shi yasa wasu malamai suke cewa yana shirye-shiryen yaƙi, fita yaƙi ne, yana shirye ne yadda za a fita yaƙi. Mun gane? To mafi yawa kuma sun saba ana yin sallar farkon lokaci, to sai a ga an jinkirta ba a fito farkon lokaci ba. Mun gane ai. To shi na ne ce shugila an halailatan fa akharaha, sai manzo Allah ya jinkirta isha'in, ba a yi ta a farko yadda aka saba yi ba. Mun gane ai ko? To shi in aka ce an shagaltar, kalmar Hausa aka ce an shagaltar ya bambanta da yadda muke fahimta. Sannan haka kuma an zo janaban annabi shi ma akwai bambanci da yadda muke ɗauka. Mun gane ai. Aka ce an shagaltar da wani, kamar an ɗau hankalinsa ko? Ko ba haka ba? An ɗau hankalinsa da wani abu. Mun gane ai. To a janabin annabi sallallahu alaihi wasallama sai ka san yanayin yadda zaka ba da magana. Usulubin ka ya bambanta. Haka ce an shagaltar da manzo Allah, to wannan tsakanin Allah ne da annabin shi. Allah ne ya ce annabin sa kayi kaza, kayi kaza. Mun gane ai. To sai ya je shagala da wannan aikin. Mun gane ai.
Ma'ana shi a wajen wannan in shugule ne kawai labudda min rabbil alamin.
Min rabbil alamin.
Amma duk mutum haka komai zai iya shiga.
Yawwa, shi amrun ne min Allah. In aka ce annabi mashgulun bi nafsihi, to shugulun min Allah. Amma kai shagalinka zai zama min ad-dunya aw min ghairiha. Yawwa, aka ce wani ya shagala, sai ce maka ana mashgul wallahi. Mashgul ma'ana mashgul busy ko? Kai busy ne ko? To ya danganta da yanayin yadda aikin da ya ɗauke ka ɗin, me ya bizantar da kai, me shugulin naka? Yawwa. Inna ashabal jannati al-yawma fi shugulin fakihun. To kaga shugulin sa akan me yan aljanna? Fakihun. Hum wa azwajuhum fi zilalin ala lara'iki muttaki'un. Sannan lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un. Salamun qawlan min rabbir rahim. Kaga shugulin yan aljanna gashi an faɗa. Inna ashabal jannati al-yawma fi shugulin fakihun, suna cikin shagali. Yawwa, shagali irin na aljanna. Su da matansu suna kan gadajensu suna kishingide. Wannan shagalin kenan. Me ya shagaltar da su a nan? Su da iyalansu kishingida akan gadan. Yawwa, sannan ga kayan marmari na aljanna ana kawo musu shi iri-iri. Kuma ga sallamawa tana zuwa musu daga Rabbir Rahim, ko daga Rabbir Rahim aminci yana zuwa musu. To kaga akwai abin da ya shagaltar da su. To shi in ka zo a janabin khairul kalki, to shi shugulin ba za ka gane wani iri ba ne, balle ka ce abu kaza ne. Shi yasa malamai a ƙoƙarin su ce ai yana kan tattara, ana shirye-shiryen za a fita yaƙi ne, yana shirye sojojinsa na fita yaƙi. Mun gane ai. To na ma ƙoƙarin malamai ne, amma ba a san menene shugulin na manzon Allah ba. To a takaicen kana so ka hutar da kanka sai ka ce shugulin manzon Allah kawai Allah, shikenan ka hutar da kanka. To shine ya ce a fa akkaraha, annabi sai jinkirta isha. Fa akkaraha, wannan yake ƙara tabbatar maka wancan anhuma ɗin nan. Yawa, alƙalami ne da ya zama fa akkarahuma, damirin na isha ne, fa akkaraha Damirin isha ne.
Kawai lamirin isha ne.
Hatta sai Abdullahi bin Umar ya ce hatta raqadna fil masjidi, har muka yi barci a cikin masallaci. Eh, muhallin shahid. Yawwa, har muka yi barci a cikin masallaci. Sun mastai qazna, sannan muka farka. Muka yi barci sannan muka farka. Yace sun maraqadna, sannan muka ƙara yin barci. Sun mastai qazna, sannan muka farka. Bacci ya zama kashi nawa? Kashi biyu. To da wannan Imam Bukhari ya kafa hujja akan bacci kafin isha liman guliba. Yau wanda aka rinjaye shi.
Mun gane ai. Zai iya faruwa da kowa ko? To liman guliba kenan. Yace summa karaja alaina nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito mana. Summa qala, sannan sai annabi ya ce laisa ahadun min ahli al-ard, ba mutum ɗaya daga cikin mutane da ke bayan ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa ta duniya, ba mutum ɗaya yantaziru salata da yake jiran sallar isha gairukum in ba ku ba. Ku ne kadai masu jiran wannan isha'i a yanzu ne. Annabi ya ce musu haka. Wa kana Ibnu Umar la yubali. Daga nan Abdullahi Umar sai kasance bai damu ba a qaddamaha am akara, ya gabatar da isha'i da wuri ko ya jinkirta ta, duk ba damu a gurin sa shi. Mun gane ai. Idza kana la yakhsha, inda ya kasance baya tsoron an ya galiba hunnawmu an waqtiha, in dai baya tsoron bacci zai shagaltar da shi daga lokacinta, bacci zai rinjaye daga lokacinta. Mun gane ai. Wa kana yarqudu qablaha. Abdullahi bin Umar sai kasance yana yin barci kafin isha. Mun gane ai. Yarqudu qablaha, yana yin barci kafin isha. Muhalli shahid kenan. Liman guliba. To a wannan ne sai malamai suka ce karhancin yakan shiga ne ga wanda zai barci har lokacin ta ya wuce. Yawwa, ya kwanta da ne ya barci har lokacin isha'in ya wuce. Amma misali in ya gallabe ka barcin ya ɗauke ka, in misali ya gallabe ka za ka kwanta, to ka tabbatar za ka tashi kafin fitan lokacinta. To amma kuma ba ka da tabbas. Eh? Saboda ba ka da tabbas akan barci. Mun gane ai. To haka dai Imam al-Bukhari ya karkasa abu. Qala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj ya ce qultu li Ada, sai nace malami na malam Ada. Wa qala ya ce sami'tu Ibnu Abbas yaqulu, na ji Abdullah bin Abbas yana cewa atama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatan bil isha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha a wani dare hatta raqadan nasu, har mutane suka yi barci, sahabbai duka suka yi barci, wasu ta yi ƙazo suka farka, wa raqadu suka ƙara yin barci, wasu ta yi ƙazo suka farka. Bacci kashi nawa? Kashi biyu. Faqama Umar ibn al-Khattabi, sai na Umar dan Khattabi faqama, sai ya tashi ya miƙe. Faqala, sai ya ce as-sala, ya ce as-sala. Mun gane ai. Qala Atawu, mala Atawu ya ce qala Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas sai ya ce mana fakaraja nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito, ya ce ka anni anzuru ilaihi al'ana, ya ce kamar ni ina ganin shi a yanzu, inji Abdullah bin Abbas lokacin da yake gaya wa almajiransa wannan maganar, sai ya ce kamar ina kallon manzon Allah da yake gaya muku ɗin nan. Yace yaqturu ra'suhu ma'an, annabi ya fito mana kansa mai albarka yana digar da ruwa, kan annabi mai albarka yana digar da ruwa. Wadi'an yadahu ala ra'sihi, kuma ya ɗaura hannunsa mai albarka akan kansa mai albarka, shi manzon Allah. Kaga isnadi ko? Wai hatta yanayin yadda manzon Allah ya fito ba a bari ba, saboda da ka kawo kuskure kaɗan za a ce ba haka hadisin yake ba.
Lokacin shi yana hadin a wajen.
Na?
Shi Abdullahi bin Abbas hadir ne a wajen.
Na'am. Eh, yana cikin muhajirin. Mun gane ai. To shine ya ce sai manzo Allah ya shigo mana, ruwa yana ɗuga daga kansa mai albarka, sannan ya ɗaura hannunsa mai albarka ala ra'si akan shi mai albarka. Faqala, sai manzo Allah ya ce laula an ashqa ala ummati, ba dan kada in matsa wa al'ummata ba, la'amartuhum an yusalluha, da na umarce su sallaci isha haka za a irin wannan lokacin. Yace da wannan nake so, irin wannan lokacin nake so su yi sallah.
An yi kamar suna
Eh? Za a sha bacci ka.
Wani lokacin ya kai irin su 10 biyu.
Na?
Na farko farko ƙarfe
A 10 ta wuce baya, in dai a kaman ƙarfe ne lokacin. Ko da yake ba zai wuce irin su 10 ba. Mun gane ai. Yawwa. Ko a yanzu aka ce 10 za a isha, Mutum da yawa za su yi barci.
Kaga mutum da yawa ne.
Da ma annabi ya ce ita ce lokacinta ba don kar matsa al'umma ba. Da yake annabi shi bil mu'minina ra'ufur rahim. Bil mu'minina ra'ufur rahim ne shi manzon Allah. Baya son abin da al'umma su za su takura. To amma in ya ce yanzu ne lokacin ta kuma an gama. Eh, in ya ce inda zai ce ƙarfe 1 dare nace ayi isha, waye zai magana? Dole ƙarfe 1 na dare a fito a isha. Mun gane ai. To shine ya ce ba dan kar matsa al'umma ta baka. Yace wallahi la amartuhum an yusalluha. Wallahi da na umarce su sallaci isha haka za haka nan. Hmm? Yawa kamar asuba ne. Eh, sai dai bambancin inda an yi isha'in haka da to tsananintan sai ya fi na asuba, saboda asuba ai kai bacci har ka gaji ma da baccin. To amma yanzu wannan isha'in ba abin da yake gaban ka sai baccin. Kana so ayi ayi ka kwanta. Ko ba gane ba. Mizani ne na auna imani, shi yasa ya ce tana cikin salloli mafi nauyi akan almunafiqin. Mun gane ai. Yawa. To shine sai ya ce a fas tasbattu ada'an, ya ce sai na yi naje nake neman tabbaci a gun malam Ada'u, inji Ibnu Jurayjin kenan ko? Yace sai na samu malami na malam Ada'u, sai nake so fas tasbattu ada'an, nake so in samu tabbacin yadda abin yake a gun malam Ata. Kaifa wada'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ala ra'sihi yadahu, ya yadda manzon Allah ya daura hannunsa akan shi din nake so ya nuna mu.
Yana so ke
Yawwa. Eh?
Kuma yana so.
Ibn Jurayj din ba eh ya ce sai nace ina so in samu tabbacin yadda manzon Allah ya daura hannunsa akan nashi. Kama an ba'ahu Ibnu Abbas, kamar yadda shi ma malamin sa Abdullahi bin Abbas ya bashi labari. Yace ina son haka. Da ya same ce fa baddada li Ada'u baina asabihi shay'an, sai ce sai ya bayyana mun, ya ware, shine fa baddada, sai ya wawware mun shi Ada'u din kenan baina asabihi tsakanin yatsunsa shay'an wani abu min tabdilin daga warewa haka. Ma'ana sai ya ware mun yatsu haka, ya ware mai yatsun haka ya nuna mana. Suma wada adrafa asabihi, sannan sai ya daura gefen yatsun nashi ala qarnin ra'asi akan wannan kahon kansa. Summa dammaha, sannan sai ya dunkule ya matse hannayen, ya tare hannun. Ya murruha, yana jawo hannun kazalika kamar haka ala ra'asi a bisa kan nashi, hatta masat ibhamuhu, har babban yatsansa ya shafe ɗarafar uzuni gefen kunnensa, mimma yalil wajha ta daga gaba wajen fuska, ala sudugi ya sako da shi har kan sudur haɓarsa nan gefen gemu, wa nahiyatil lihiya wajen gefen gemunsa. Ma'ana ya ɗaura aka haka, da ya ware ya ɗaura sai ya dunkule hannun, sai yake jawowa haka, sai ya jawo shi ta gaba, ta gaban kunnen ya jawo haka har zuwa nan sudugai wajen gefen haɓa daga wajen gemu. La yuqassiru wa la yubdishu, ba bai gaggawar jawo ba kuma bai jinkiri ba, shine la yuqassiru wa la yubdishu. Bai gaggawa kuma ba a yi jinkiri ba, haka ya jawo shi a nitse. Illa kazalika, ya ce face kamar haka. Mun gane ai. To haka ya kwatanta bari ya ce haka manzon Allah ya. Abdullah bin Abbas haka ya musu, shi Abdullah bin Abbas haka annabi ya musu, shi kuma Ibn Jurayj shi ma haka zai wa almajiransa kenan. Mun gane ai ko? Mun fahimci hadisin ba?
Ala ga wani tsakanin Abdullahi bin Abbas da Ibn Jurayj.
Yawa ai mala dauni a tsakaninsu. Mun gane ai. To wannan kaga yadda isnadin yake. To wannan duka suna yi ne saboda me? Saboda duk motsin manzon Allah su sun haddace. Sahabbai duk motsin manzon Allah sun haddace. Kaga hatta digar ruwa ba su bari.
Ɗigar ruwa daga gashin Annabi mai albarka da ɗigowar ruwan da yanayin yadda ya kama gashin ya jawo ya sarto shi a ruwan ya matse koya abin yake, Allahu a'lam. Yadda manzo Allah ya jawo din, yadda ya fito, yadda ya ware yatsan, yadda ya dunkule su duka. Ha? Imana saboda yanayin gashin ba sosai kuwa, kuma yanayi tunda Annabi ya yi, to su kawai sun yi ibada ce. So in dai aka ce Annabi ya yi abu, to sai sun yi shi, saboda kawai in sun yi Annabi ya yi, Annabi ya yi, to shi yasa suka yi. Tsantsar koyi, tsantsar bibiyar manzon Allah ne. Daman shine cikar ka Ahlus sunnati haqiqatan. To duk wani abu na Annabi da Annabi aka ce Annabi yayi, to kai ƙoƙarin yi kai ba. Shine cika da batsewa na Ahlus sunnati na haqiqa, ba na baki ba. Mun gane? Yawwa. To shine a nan ya ce wa qala, sai ya ce laula an ashqa ala ummati. Da yayi hakan ne sai ya ce ba dan kar matsa al'ummata ba, la amartuhum, da na umarce su an yusallu hakaza, su sallaci isha'in haka, mana irin wannan lokaci. Mun gane? To inda zaka samu Abdullah bin Abbas irin daidai wannan lokacin zai fito yi muku sallah, to zai fito da irin wannan siffar. Ko ba gane ba? Wata rana aka ce wani sahabi ya ɗebo ruwa a ƙwarya, ya zo wani guri kawai sai ya zuba ruwa. Aka ce lafiya wani ka zuba ruwa ne? Ya ce na ga Annabi ya taɓa zuba ruwa a gurin, ya ce shi yasa ni ma na zuba. Tsabar wai koyi, ittiba'u sunna. Wata ran wani ya zo da jaki a wani guri, ya kaɗa kan jakin, ya ringa kewaye gurin, ya ringa kewaye gurin da jakinsa. Da ya kikkewa sai ya ce alhamdulillah, sai ya tafi. Aka ce wani lafiya? Ya ce na taɓa ganin manzon Allah ya zo da jakinsa ya kewaye gurin nan. Ya ce daga ranar ne kuma na buɗe asusun tara kuɗin asusun sayen jaki.
Shi ba ma jakin sa ba, dan wanne ce jaki?
Na?
Ba ma jakin sa ba, dan wanne ce?
I, ba shi da jakin ma a lokacin shi. Amma ya tara kuɗin sayen jaki. Kuɗin ya kai iya kuɗin da ya zai saya mara jakin, ya sayo, ya zo ya hau, ya zo ya aiwatar da wannan. Ya ce na ga Annabi ya yi, shi ya sa ni ma na yi. Mun gane, sunna ce, ya aiwatar da sunna. To haka sahabbai suke, su ba sa barin sunna komai kankantar ta, za su yi ƙoƙari su aiwatar. To haka duk musulmi ya kamata, duk abin da aka ce Annabi ya yi, to ka yi ƙoƙari a ka yi shi. Kuma bibiyar wannan, in mun kula, kada bibiyar ka ɗin kuma ka ce za ka misali hakan zai sa kuma ka mai da ɗan uwanka musulmi ba ahalus sunna ba. Ko mu gane ba? Kada ƙoƙarin bibiyar ka ɗin kuma ka ringa ganin wanda bai bi wannan hanya taka ba, ka ɗauka kawai shi ɗan bid'a ne. Ka ɗauke shi kawai wani ɗan bid'a ne. Kuma ɗan wanka ne musulmi, yana sallah lokaci biyar, yana azumin Ramadan, yana aikin haji, kila ma kun yi aikin haji tare, kila ma kun je Madina tare, kun je Makka tare, kun yi na Arfa rana ɗaya, kun kwana Muzdalifa tare, kun yi sallah a Mina tare, amma wata 'yar saɓaninku ta siyasa shikenan a siyasantar da addini, ba addinantar da siyasa ba, shikenan kawai sai mutum ya ce gungun su wani ɗin nan kawai 'yan bida'a ne. In kana neman 'yan sunna, to mu wannan ya zama tazkiyatun nafs. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To kullun so ake ka kyautata wa dan uwanka musulmi, zunnu bil mu'minina khaira, kai wa dan uwanka kyakkyawan zato. In kace kai Ahlus sunnati ne, to duk ka ɗauka duk musulmi Ahlus sunnati ne, ka masa kyakkyawan zaton haka. In yayi wani kuskuren shi, sai ka ce a wuri kaza ya samu kuskure kaza, kai ma ba ma'asumi ba ne, kai ma kana da taka bid'a. Shikenan, ba yadda za a yi musulmi ya tsallake wa bid'a, babu shi. Mun gane ai. Musulmi a ce, in aka ce misali bid'a inda Annabi ba ita ake ce bid'a ba misali, to ba wani musulmi da zai kuskurewa bid'a In ku aka tafi akan wannan fahimtar, misali har aka ce wa kullu bid'atin dalala, to wuta za ta samu jama'a da yawa. Wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnari, duk bid'a bata ce, duk bata ana cikin wuta. To musulmin da zai samu kuɓuta ba su da yawa. Mun gane ai. To shi yasa ala ayyi halin in zaka yi magana dole hika in ka ciza kuma sai ka kura. Haka addini yake, babu tsanantawa. Annabi ya ce yassiru, ku sauƙaƙa, wala tu'assiru, kar ku tsananta, in ji manzon Allah. Ko al'umma ce wanda ba masu tsananta ba, haka annabi ya ce wa sahabbai. To haka bibiyar sahabbai take ga sunna, gashi hatta fitowar shi da ɗagar ruwan kan annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda ya kama kan nashi, da yadda ya ta matso gashinsa mai albarka duka, hatta ta gefen, misali in ka jawo hannunka ai zai iya zuwa ta bayan kunne ko zai iya zuwa ta gaban kunne. To amma hatta yadda ya taho ta gaban kunnen ma, mai ruwaya sai da ya kawo ya ce ba ta bayan kunne ba. Inda zaka ce hannun annabi ya taɓo bayan kunnensa, za a ce ka kuskura hadisin, ba haka yake ba. Mun gane. Babu waqtil isha ila nisfil layli. Babu na waqtil isha, kai lokacin isha, ila nisfil layli, zuwa nisfin dare, rabin dare. Akai shi rabin dare. Wa qala Abu Barzata, Abu Barza ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yastahibbu ta'kiraha, yana son a jinkirta isha. Annabi yana son a jinkirta isha, a dan matsare ta sosai kafin a yi ta. حدثنا عبد الرحيم المحاربي قال حدثنا زائدة عن حميد الطويل عن أنس قال أكر النبي صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء إلى نصف الليل. Daga Imamu Anas ya ce annabi ya jinkirta isha zuwa rabin dare. Summa salla, sannan ya salla. Summa qala, sannan ya ce qad sallan nasu wa namu, mutane sun yi sallah sun yi barci, amma innakum, lalle ku, fi salatin man tazatuma, kaman kuna cikin sallah ne a matakar kun jira ta.
Jiran
Eh, Yawa, kamar ana cikin ta ne kuma.
12.
An yi faɗa zama ce ko ƙarfe 1 annabi ya ce ai an ta zauna. Eh. Wa zada Ibnu Abi Maryam akbarana Yahya ibn Ayyub haddathani Humayd sami'a Anasan, ya ce yaji Anas yana cewa ka anni anzuru ila wabidi a katamihi liyalta izin, ya ce kamar ina ganin hasken zoben manzon Allah da yake hannun shi. Saboda me kenan? Saboda duhun ko? Yawa, an kai sallah cikin dare sosai kenan. Yace har ina ganin hasken zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu fadli salatil fajri, babu na falalar sallar asuba. Salatul fajri, sallar fitar alfijir. Ana ce mata salatul subhi, ana cewa salatul fajri ko? حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن اسماعيل حدثنا قيس قال لي جرير بن عبد الله, ya ce Jarir dan Abdullahi ya ce mun kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran muna tare a wurin Annabi. Iz nazara ila al-qamari, ya ce sai muka ga Annabi ya tsinkayi wata, ya kalli wata da ganinsa masu albarka, ya daga ya kalli wata. Lailatul Badri, wata yana daren 14. Kasan yayi haske a lokacin ko? Faqala, sai ya ce amma innakum satarawna rabbakum, ya ce wallahi ku za ku ga ubangijin kama tarawna haza, kamar yadda kuke ganin wannan watan. La tudamuna aw la tudahuna, ko dai ya ce la tudamuna ko la tudahuna duka ɗaya ne, ma'ana yadda ba wanda zai tare wani ko? Wata in yana daren 14 wa zai tare wani? Misali in wata ya kama, in kuka haɗu go ɗaya, dole za a ce ina yake. Wani zai iya gani, wani ba, wani har watan ya faɗa ba zai gan shi ba ko? In mai hilal kenan, lokacin da yanzu na watan ya kama, jaririn wata ko ba yadda wani ba zai gan shi ba. Za ku taru buɗe kuma ku cinkushe kuna neman wata, amma wani zai iya gani ga can, duba can ƙasan maina can wajen ɗan gajimaren can, haka za a yi ta yi ko? Amma wani ba zai gani ba.
Yawwa, ko a ce ginin can ya tare. Eh, ko a ce wani abu ya tare, sai kun samu wuri mai fili, ba haka ba ne? To amma in yana wata daren 14 fa? Eh? Ko kun tarin wani ko rigingine kai ka kwanta ma, misali ka bar su man samu na tsaye kai ka kwanta. In dai kai rigingine za a game. Shi yasa aka ce ba a nunawa na rigingine wata. Ko? Saboda ba wanda zai tare wani ganin wata daren 14. To haka manzo Allah ya ce haka za ku ga Ubangiji ranar lahira tantara wai za ga Allah yadda wata ya daren 14, to manzo Allah ya ce haka za ga Allah. Subhanallah. Haka mu'mine za su ga Allah. Kina hadisi ya tabbatar cewa za ga Allah ko? Su kafirai ba za su gan shi ba. Kalla innahum an rabbihim yawma izin lamahjubun. Su za a sha makance su, ba za su gan shi. Duk da ma wasu jama'a sun tafi akan suka ce ko a lahiran ba za ga Allah ba, wasu sun tafi haka. Akwai masu wannan mazhaba. Akwai masu wannan mazhaba suka ce ba a ganin su ma ba a ganin Allah ko? Ko a lahira? Ikon Allah. Suka ce, eh? Su kawai suna lantara. Suka ce ba za a gan shi. Aka ce to ga wujuhun yawma izin ila rabbiha nazira. Suka ce wannan nazira din ba na gani ba ne. Saboda ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna unzurna, saurara mana. Ma'ana suna sauraron Allah ne ba na kallo ba ne. Haka suka yi tawilin aya. To amma shi a hadisi dai manzo Allah ya ce za ku ga Allah. Ai an gama. Eh? Yawwa, to in ka kawo musu hadisi sai su ce wai hadisin da ya ci karo da aya ba za su ɗauke shi. Eh? Sai ce lan tarani la tudriku al-absar wa yudriku al-absara, ya ce ba za su ɗauki hadisin na hakika kuma ya ci karo da aya ba, haka suke cewa. Na? Eh, kawai lan tarani suka tawilantar da shi akan kowace gaba kawai. Suka ce lan tarani. Mun gane ai. Ba zai ka ga Allah ba suka ce. Ba zai ka gan shi a duniya ba, ba zai ka gan shi a lahira. Mun gane ai. To amma ko a duniyan a gun malaman sunna ai ya halatta ganin Allah. Ganin Allah ya halatta. Ma'ana ba haramu ba ne, ba mustahil ba ne. Ya halatta za a yi ganin Allah, ganin Allah ya halatta. Ma'ana ya halatta dai ba za ka haramta ba. Yawwa, yawwa, ba haramun ba ne. Ya halak ne ganin Allah, amma illa iyaka kawai in ya hana ka shikenan. Mun gane ai. Yawwa, ma'ana ba ka isa dai ka haramta ba.
Su a matsayin da malamai.
Yawwa, ya halatta. Mun gane. Sai wasu malamai suka ce amma fa a mafarki. A mafarki za ka iya ganin shi, halak ne ganin Allah a mafarki. Ko ba gane ba, za ka iya ganin Allah a mafarki. Eh, ka gan shi a mafarki. Inda wani zai ce maka na ga Allah a mafarki, to ba yadda za a yi ka karyata shi. Abu ne ba mustahil ba, ba korarre ba ne, jaiz ne. Mun gane ai. Ya halitta, ba yadda za ka kore. Mun gane ai. Har ba an ce akwai wani bawan Allah wali da ya ga Allah a mafarki. Yana karanta Qur'ani a gaban Allah. Har ya zo kan ayar da yake cewa qul huwal qadir ala an yab'asa alaikum, menene? Ala yab'asa alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. To wannan ayar da ya zo qul huwal qadir, sai Allah ya ce masa a'a, ai yanzu ni da kai ne, qul antal qadir zaka ce, ba qul huwal qadir, a'a, qul antal qadir. Tunda kana gaban shi ne gashi ka gan shi. Akwai malamai sun tafi akan haka. Mun gane ai. To haka abubuwan suke tafiya.
Ja'iz ne, ba za ka iya haramtawa ba. Mun gane ai. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa za ku gan shi kamar yadda kuke ganin wata daren 14, ba wanda zai tare wani. To haka ranar lahira mu'mine za su ga Allah. To shikenan, mutum ya yadda za a gan shi, zai shiga ayarin masu gani ko? In ya ce ba za a gan shi ba, shikenan zai shiga ayarin wanda su ba sa son ganin Allah. Eh, tunda ko a lahira daman kashi biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu aljanna, wasu kuma Allah ya kai su wuta. Haka abun ya raba mu ko? To haka kila kuma wanda suke son ganin za su gani, wanda suka ce su ba sa so bai halitta ba. Kila da yake shi daɗin lahira babu su, babu su a lahira, kuma ba neman dalili. Baka isa a ce ka zo ka ga Allah ka ce sai an baka dalilin ganin Allah ba, baka isa ba. Dole ma ne kai dan aljanna ne sai ka ga cikin ayarin masu ganin Allah, kuma sai ka gan shi din kuru-kuru, sai ka ga Allah. Allah ya nuna mana shi, Allah ya nuna mana Allah, Allah ya sa mu ga Allah. Yace la tudahuna fi ru'yati, cikin ganin su. Fa in istadatum alla tughlabu ala salati, sai ya ce in kun samu iko akan kar a gallabe ku akan wata sallah qabla tulu'i shamsi, kafin fudowar rana, wa qabla ghurubiha, da kuma wata sallah kafin fadawar rana, faf'alu, annabi ce to ku yi ƙoƙari ku yi su akan lokaci. Eh, a kafin fadawar rana da kafin fudowar rana. Yawwa, asuba da la'asar. Yawwa, kafin fadawar rana, kafin fudowar rana. Yawwa, mun gane ai. To wannan sallolin biyu annabi ya ce asuba da la'asar, in dai kuna halin yadda ba za a gallabe ku akan ta ba, to ku tsaya ku yi su akan lokaci. Mun gane ai. Sun maƙala, sannan sai annabi ya karanta wannan ayar, ya ce wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Kai tasbih da gode Ubangijinka, ma'ana kai sallah kafin fudowar rana da kuma kafin fadawarta, la'asar sai kuma asuba.
Na'am, da shi sabbi da wanda
Yawwa.
Misali, ya ɗauka kan sallar asuba ko kuma sallar asar.
Eh, sallar asuba da la'asar. Qabla fasabbi bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi shine sallar asuba, wa qabla ghurubiha kuma sallar la'asar. حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام حدثني أبو جمرة عن أبي بكر بن أبي موسى عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallal bardaini dakal aljanna, wanda ya sallaci sanyi guda biyu dan aljanna ne. Wanda ya kula da sallah biyu ne yana sallatar su akan lokaci, to kawai an bashi aljanna. Da kan aljanna annabi ya ce kawai an bashi aljanna. Man sallal bardaini da kan aljanna, bardaini masu sanyi guda biyu, qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, su ne dai har yanzu. Eh.
Shi asuba sanyi.
Na.
Asuba sanyi da asali.
Yawwa, to wanda ya sallace su ya shiga aljanna, an bashi aljanna kawai. Shi ya saka ma Nana Aisha take cewa hafizu ala salawati was salatil wusta, take cewa sallar la'asar bi wusta. Shi yasa aka rantsa da lokacin wal asri innal insana lafi khusr. Wa qala Ibnu Raja haddathana Hammam an Abi Jamra anna Abubakar ibn Abdullah ibn Qais akhbarahu bi hadha. Wa qala Ibnu Raja haddathana Hammam an Abi Jamrata anna Abubakar ibn Abdullah ibn Qais akhbarahu bi hadha. Haddathana Ishaq an Habban حدثنا همام حدثنا أبو جمرة عن أبي بكر بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Matara kama da shi kenan ko mislahu. Mu je ko lokacin yayi. Sai mu aje gobe sai mu shiga nan kenan. Mun samu awa ɗaya mai kyau ko? Na?
Mun kare shi shayi ko? Sabon babi ne a gaban mu. Eh? Eh, kuma dogon babi ne ko? Babu waqtin fajr ba? Gobe sai mu daura insha Allah. In ba a yi ruwa ba sai mu daura. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe, gazawar mu ce, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala, muna tawassuli da wannan zama. Na.
Yana halatta mai azahar ya bi mai la'asar sallah?
To, tambaya ce wai yana halatta mai la'asar ko mai azahar?
Mai azahar ya bi mai la'asar.
Ya halatta wai mai azahar ya bi mai la'asar sallah? Yanzu kai la'asar za ka yi, shi kuma bai yi azahar ba. Ko? Sai ya zo za ku yi la'asar, sai ya jona maka yi sallar. To, waye limamu? Waye limamu? Eh?
Mai la'asar.
Waye?
Mai la'asar.
Mai la'asar ne zai zama liman?
Sai mai azahar ya bi shi ya goya mai Azahar.
Ya bi shi. To misali,
Shi niyyarsa ta azahar. Ni niyyarta ta la'asar. Idan muka yi sallah muka sallame. Shi tashi azahar, ni tawa la'asar.
Kai da kai limancin kenan?
Ni da ne limanci, ni ne
Kai mai lokaci. Kai ne mai tinkahon kayan sallah akan lokaci. Shi kuma wancan ana bin sa bashi ya zo ya jona ma. To yanzu kai ɗin ka yadda ka bi mai shi ya ce ni azahar zan yi. Ka ban dama ni in yi limancin. Ka ban dama ni in yi limancin. Misali kai mai la'asar kuma sai ka jona mu. Eh? Kaga ba za ka bi shi ba ba. Ko ba gane ba. Ba zancen innamal a'malu binniyati.
Na'am, na'am.
A'a. Malamai suka ce ba wai la'asar ba. Ko sunansu duka azahar, ko sunansu duka la'asar, kai la'asar ɗin jiya ce. Mun gane ai. Shi kuma la'asar ɗin yanzu zai yi ba mai bin wani. Kai ba za ka bi shi ba, shi ba zai bi ka ba. Mun gane ai. Haka me la'asar yanzu da wanda ake bin sa bashin azahar ɗin ɗazu, mai azahar ɗin ɗazu ba zai bi mai la'asar ɗin yanzu ba. Mun gane ai. Domin shi la'asar zai yi. Kai kuma sunan taka azahar. Mun gane ai. To ba yadda za a yi ku haɗu a jam'i. In azahar azahar, amma misali kai baka yi la'asar ba, shi ma ya zo bai yi la'asar ba. Baka yi azahar ba, bai yi azahar ba. Kuma baka yi la'asar ba, shi ma bai yi la'asar ba. Kaga duka ana bin ku azahar ɗin ɗazu da la'asar ɗin yanzu. Mun gane ai. To shikenan sai ku yi jam'i, ku biya azahar ɗin ku ta ɗazu, kuma sannan ku yi la'asar ɗin ku ta yanzu. Haka haka ta yi daidai, amma mai azahar ba zai bi mai la'asar ba. Mai la'asar ba zai bi mai azahar ba. Mai azahar ɗin jiya ba zai bi mai azahar ɗin yau ba. Mai la'asar ɗin jiya ba zai bi mai la'asar ɗin yau ba. Haka aka si duka ba zai yi ba. Haka malamai suka tsara, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wata tambayar ko babu? Shikenan? Yawwa, wannan shi ne. Allah ya taimake mu, ya biya bukatunmu duniya da lahira. Waɗanda muka rasa maza da mata, dukkansu muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu. Allah ya ji kansu da gafara. Akwai wani sakataren na agaji na Munazzama da aka je har gida aka kashe shi a Dapchi. Muna roƙon Allah ta'ala, an kashe shi akan dukiyarsa, Allah ya karɓi shahadar shi. Allah ya ba iyalansa haƙuri, ya bar mata uku da iyalai. Ubangiji Allah ya karɓi shahadar shi, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi da gafara, da sauran waɗanda muka rasa duka Allah ya gafarta musu. Muna roƙon Allah waɗanda ba su da lafiya da suke asibiti a kwance da na gida, maza da mata, manya da ƙanana. Muna tawassuli da wannan zama, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Mu masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya, ya arzanta mu da shekaru masu yawa masu albarka na taimakon addini. Gonakinmu da kasuwanninmu muna roƙon Allah, Allah ya sa albarka a ciki. Damuna da muke cikinta Allah ya sa mata albarka, ya sa damuna ta yi harshe, a samu amfani mai yawan gaske fiye da yadda ake ganin za a samu. Muna roƙon Allah ta'ala, Ubangiji Allah ya taimake mu da taimakon shi. Abin da ya tsanani Allah ya sare shi zama mai sauƙi.
Muna roƙon Allah ta'ala, ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihar mu ta Yobe, ya ƙara mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ya ƙara wannan gari albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Muna roƙon Allah ta'ala da mu da shugabanninmu duka, Allah ya shirye mu shiriya ta musulunci. Allah ya ɗaura mu akan daidai, duk abin da in aka yi zai zama daidai, Allah ya ɗaura mu da mu da su duka akan daidai ya rabbal alamin. Duk abin da zai zama kuskure ko ya zama sararai ko ya zama zalunci ko ya zama karkacewa, da mu da su duka Allah ka shirye mu, ka kawar da mu akan abin da ba daidai ba, ka kawo mu kan daidai ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ya arhamar rahimin, ya Allah, ya Ubangijinmu, muna roƙonka duk wanda ake bi bashi Allah ka biya wa kowa bashi. Wanda ya samu kariya ta arziki Allah ka ɗaura shi ya rabbal alamin, ka bashi jarin da zai ci gaba da harkarsa ta kasuwa fiye da da ya rabbal alamin. Allah muna tawassuli da wannan zama, Allah ka yi mana albarka a rayuwarmu, ka yi wa zuri'armu, ƴaƴanmu, iyalanmu dukka, Allah ka sa albarka a cikin rayuwarsu da tamu duka. Ya Allah ka yi riko da hannayenmu, ka hana mu aikin da ba daidai ba, duk abin da zai zama aikin saƙo, tun daga kan zina, luwaɗi, sata, aikin asha, aikin da za a yi shi a ji kunya a duniya ko a lahira. Ya Allah muna tawassuli da mu da iyalanmu da zuri'anmu, Ubangiji Allah ka hana mu yi, Allah ka shirye da mu shirya ta musulunci ya rabbal alamin. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka sa mu cikin bayinka nagartattu ya rabbal alamin. Istighfari 11, salatu Annabi 11. Astaghfirullah. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.